الحمد لله الذي لا تنفعه طاعة من أطاع ولا يبغضه معصية من عصى. الحمد لله الذي لا يغنيه شكر من شكر ولا يكره كفر من كفر، ومن كفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد لله حق جهاده، وتركنا على مهجة البيضاء على طريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagiren a cikin wagga rana mai albarka, a cikin wanga masallaci mai albarka, tare da 'yan uwana ɗalibai masu albarka. Kamar yadda muka sani, wannan masallaci ne wanda ya shura wurin karantar da addinin Musulunci da kuma karantar da littattafai waɗanda suka shafi addinin Musulunci a cikin wannan unguwar. A gurguje, ba wani karatu za mu yi mai tsawo ba, duba da yadda karatun ya kasance babu sanarwa, amma na yi mana guzurin wani hadisi a cikin hadisul Qudusi, wanda Annai Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune a majalisa ta yi, sai Yahudawa da mushrikan garin Maka suka haɗu wuri ɗaya, suka je suka sami Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka ce, "Ya Rasulullah, muna son ka yi muna wata addu'a, muna son ka roƙa muna Allah, amma fa wannan addu'ar da za ka yi muna gara ɓasa ce za mu baka, wata dama ce za mu baka, wadda wannan damar za ta kasance ma ka samu dama wadda za mu musulunta ga baki ɗaya mu shiga cikin addinin Musulunci. Za mu karɓi addinin Allah idan kai muna irin wannan addu'ar." Annai Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Zan yi muku, ku gaya min meye kuke so." Buɗe bakin waɗannan mushrikan sai suka ce, "Ya Rasulullah, ud'u lana an yaj'al lana saffa zahaban, ka roƙa muna Allah maɗaukakin sarki ya sanya dutsen Safa ya koma zinari ga baki ɗaya. In har kasa wannan dutsen ya koma zinari ga baki ɗaya, to mun yi maka alƙawali za mu yi imani da kai." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, "A taf'aluna, kun yi alƙawali za ku aikata haka? Za ku yi imani da ni matsawar nasa wannan dutsen ya koma na zinari?" Sai suka ce, "Eh, mun amince." Annai Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannuwa ne ya roƙi Allah, ya ce, "Ya Ubangiji, ka sanya wannan dutsen na Safa ya koma dutsen zinari saboda waɗannan mushrikan su karɓi addinin Musulunci, su shigo cikin Musulunci, su yi imani da Allah, sa'an nan mu samu ƙarin yawan musulmai waɗanda za su shigo a cikin addini." Annai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai mala'ika Jibril ya sauko ya samu Annai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce mai, "Ya Muhammad, Ubangijin kai na gaida kai, sannan ya ce a sanar da kai cewa fa idan al'umma ka ta yadda sun amince, za mu mayar da wannan dutsen na Safa ya koma dutsen zinari ga baki ɗaya. Idan ya koma zinari ga baki ɗaya, duk wanda ya yadda daga cikinsu ya sake yin shirka da Allah, ko kuma ya saba ma Allah, ko kuma ya aikata wani mummunan abu wanda Allah ya haramta, Allah ya ce to ka gaya mai cewa na yi alkawali zan yi mai azaba irin azabar da ban taɓa wa wani ɗan adam ita ba. Idan kuma ka amince, to za a buɗe musu ƙofar tuba, ƙofar tuba da rahama, sai ya kasance duk abin da suka aikata, da sun ɗaga kai suka tuba, Allah maɗaukakin sarki zai yafe musu. Da sun ɗaga kai suka yi tuba gurin Allah maɗaukakin sarki, Allah zai yi musu rahama, zai yafe musu wannan abin da suka aikata. Saɓanin al'ummomin da suka gabata, idan ka samu al'umma Annabi Musa, Za ka tarar da ba haka ake tuba ba, sai ka je ka samu Annabi Musa ka gaya mai cewa ga abin da yake faruwa, sannan ka tuban ma Allah. Idan ka koma sauran al'ummomi da dama, za ka tarar Allah bai ba su irin wannan damar ba, bai buɗe musu irin wannan ƙofar ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Ubangiji, na zaɓi ƙofar tuba, a ban muna ƙofar tuba a buɗe, a ban muna ƙofar rahama a buɗe. To wannan yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wannan al'ummar ta shiga baki ɗaya sai ta samu falala, ta samu baiwa ta wannan ƙofar ta tuba. Duk lokacin da ka aikata wani abu wanda ba daidai ba na saƙon Allah, wanda Allah Maɗaukakin sarki bai buƙatar wannan abin, ko kuma ya haramta aikata wannan laifin, to Allah ya baka dama kai tsaye ka ɗaga kai ka ce, Allah, na tuba daga aikata wannan laifin da na aikata. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawari akan cewa zai gafarta maka wannan aikin da ka aikata. Domin kuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sanar, ya karantar da mu hadisai nau'i daban-daban na waɗansu bayan Allah waɗanda aka yi magabata, waɗanda suka aikata abubuwa kuma suka tuban ma Allah kai tsaye, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe musu. Allah Maɗaukakin sarki yana gafarta zunubai daban-daban. Domin idan aka ce zunubai, Mala ya ce menene ake kira da zunubi? Sai ya ce ma haka fi nafsika, abinda ka je na maka ƙaiƙai a cikin zuciyarka, sannan kuma kana ƙyamar mutane su yada idanuwansu zuwa ga wannan aikin. To idan ka ji kana aikata wani laifi wanda ka ji cewa kai dai baka samu natsuwa gare shi ba, sannan baka son waɗansu mutane su ga kana aikata wannan laifin, Mala ya ce to wannan aikin zunubi ne, sai ka daina aikata wannan abin. Sannan saba ma Allah Maɗaukakin sarki da al'umma take yi yana kawo ma al'umma lalacewar abinci, yana kama al'umma lalacewar tattalin arziki, yana kama al'umma talauci, yana kama al'umma miyagun rashin lafiyoyi. Sa'annan yana ɗauki albarkar da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ma al'umma a cikinta. Idan muka koma a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin wata alƙarya wadda wannan alƙaryar ta kasance alƙarya ce wadda take jin daɗi, wadda take more rayuwa, wadda take samun dukkanin wani abu wanda take so. Amma sai ta koma ta rungumi saɓon Allah, ta daina bauta ma Allah, ta koma tana abubuwan da ta ga dama. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya rosa wannan al'ummar. Malam, a cikin Suratu Saba'i, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, laqad kana li Saba'i fi maskanihim aya.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, laqad kana li Saba'in fi maskanihim aya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa ta kasance wata aya ta kasance a mutanen ƙasar Saba'i. Allah ya ce jannatani an yaminin wa shimal. Allah ya ce wannan garin gari ne wanda yake da waɗansu lambuna guda biyu a farkon shiga garin da kuma ƙofar fita garin. Sun kasance waɗannan lambunan gefen dama da kuma gefen hagu. Allah ya ce baldatun tayyibatun wa rabbul ghafur. Allah Maɗaukakin sarki ya ce gari ne mai daɗi, sa'annan kuma ga Ubangiji mai gafara. Ga garin da daɗi, kai duk garin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan gari gari ne mai daɗi, ai ba sai an gaya maka cewa wannan garin na da daɗi ba. Imamul Kurɗabi ya ce wannan garin ya kasance idan mutum ya yi kakin majina ya zubar a ƙasa, ƙasa za ta shanye wannan majinar, saboda kar wani mai tafiya a cikin garin ya ga abin da zai ɓata mai rai a cikin wannan garin. Idan aka yi wanke-wanke aka zubar da ruwan wanke-wanke, waɗannan ruwan ƙasa za ta shanye su ta mai da wurin kamar ruwa ba su zuba ba, saboda kar wani ya ga waɗannan ruwan ya taka su, ya ji abin da ya ɓata, ya ji wani abu ya ɓata masa rai a cikin zuciya ta yi. A cikin wannan garin idan kai kashi, ƙasa za ta haɗe wannan kashin Saboda kar wani ya ga wannan kashin ya jire ne ya ɓaci. A cikin wannan garin babu sauro, babu ƙuda masu takura ma mutane. Gari ne baldatun ba. Allah ya ce gari ne mai daɗi, mai daɗin zama, sa'annan kuma ga Ubangiji mai gafara. Mutanen wannan garin ba su zuwa kasuwa. Idan ka tashi da safe kana buƙatar abinci, akwai lambu bakin gari. Za ka fita, duk abin da kake so na more rayuwa akwai cikin wannan garin. Za ka shiga, mai buƙatar apple ya ɗobo, mai buƙatar ayaba, mai buƙatar abarba, duk wani abu wanda ka san kana buƙata akwai shi cikin wannan lambun. Allah ya ce fa'aradu, ana nan da ni'ima ta yi musu yawa, daɗi ya yi musu yawa, jin daɗi ya ishe su, sai suka kau da kai, suka daina bauta ma Allah maɗaukakin sarki, suka rungumi saba ma Allah maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce fa arsalna alaihim sairan arimi. Allah maɗaukakin sarki sai ya turo musu da ambaliya ta ruwa. Malamai suka ce wani ƙwaro ne ya taɓi dam ɗin ƙasar ya hude shi. Wannan huduwar da ya yi mai shine asalin ambaliyar da ta shigo cikin garin, sai ta lashe wancan lambun da bakin gari, ta canye shiga baki ɗaya, ta cimma wancan da awajin gari, shi ma ta share shiga baki ɗaya. Ana nan ana kukan babu abinci, yanzu ƙasa ta share komi, ruwa sun wuce da komai, ya za a yi a samu wani abinci? Allah ya ce fa baddalnahum bi jannatayhim. Allah ya ce sai ni sake canza musu da waɗansu lambuna guda biyu. To mi a cikin su? Allah ya ce hamɗin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Allah ya ce sai muka canza musu da waɗansu lambuna waɗanda adda gauta. Kun san gauta? Kun san yalo ko? Yaren da za ku gane. So aka canza musu da lambu wanda adda yalo da goriba da kuma magarya ɗan kaɗan. To yanzu ka tashi ka taibi ɗan abinci ka samu goriba, ai ba sai an ce ka tai kasuwa ba. To saboda mi sun ka samu wannan? Saboda saba ma Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya ce kuma duk daɗin wanga garin da akwai da waɗanga ni'imomin da a cikin wanga gari, Allah ya ce sannan kuma ga Ubangiji mai gafara, ga Ubangiji mai rahama. Allah maɗaukakin sarki a can cikin suratul Nuhu yana ba wa wannan al'ummar garaɓasa. Allah ya ce ina mutanen da talauci ya ishe su, ina waɗanda ke neman Allah ya ba su ‘ya'ya, ina waɗanda ke neman Allah ya ba su dukiya, ina waɗanda suka yi fari ba su da ruwan sama, ina waɗanda ke neman kwanciya hankali, da ina waɗanda suka rasa tsaro a cikin garuruwansu. Allah ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويمددكم بأموال وبنين
Wa yaj'al lakum
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا قد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah maɗaukakin sarki ya ce ku tuba, ku yi istighfari zuwa ga ubangijinku, innahu kana ghaffara, lalle Allah ya kasance mai gafara, mai afuwa. Idan kuka riƙa yin istighfari zuwa ga Allah, me za ku samu? Allah ya ce yursilu sama'a alaikum midrara. Allah ya ce za a sanya sama ta riƙa zubo muku ruwa, wa yumdidukum bi amwalin, za a ba ku dukiya mai yawa, wa banina da 'ya'ya, sa'annan za a sanya muku lambuna, sa'annan za a sanya muku ƙoramu masu yawa, sai ku kasance cikin wadata, cikin ni'ima, cikin jin daɗi. Wanda istighfari babu wani abu wanda yake kawo arziki kamar yawaita istighfari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani abu ƙwara ɗaya wanda ɗan adam zai riƙe ya samu wadata ta duniya, ya samu wadata ta lahira, ya samu rahama a gurin Allah maɗaukakin sarki kamar istighfari. Sa'an nan kar ka yi tsammanin cewa wai sai ka saba ma Allah za ka yi wannan istighfarin. Duk gabaki ɗaya 'yan adam gabaki ɗayansu sun kasance suna saba ma Allah maɗaukakin sarki, sun kasance suna aikata laifin da ba daidai ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne kaɗai ba a taɓa samu ne da saba ma Allah maɗaukakin sarki ba, kuma ko shi saboda Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi ne. Amma Allah da kai ne a cikin hadisul qudusi Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya ibadi kullukum muznibun.
Allah ya ce ya ku bayina, gabaki ɗayanku masu aikata zunubi kuke, gabaki ɗayanku. Duk wani bawa wanda ka gani a duniya mai sabo ne, babu wanda ba ma'asumi ba. Gabaki ɗaya in dai kai ba mala'ika ba ne, to kana saba ma Allah maɗaukakin sarki. In dai kai ba mala'ika ba ne, to akwai wani laifi wanda kake saba ma Allah maɗaukakin sarki da shi. Daɗa ka san wannan abin laifi ne ko baka sani ba? Kai yau ba ma sai an gaya ma wannan abin laifi ba ne. Idan ka kasance baka sata, baka shan giya, baka zina, baka dukkanin wani wata kaba'ira, baka tsince, baka tsegumi, baka duk wani mummunan al'amari, idan ka fito daga gida kafin ka isa inda zaka je, ba za ka isa wannan wurin ba sai ka ga haramun, ka saba ma Allah. Idan ka kama hanya, za ka ji wani a hanya yana sauraren kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, waɗannan sautukan da za ka ji, za ka ji haramun. To babu wani ɗan adam wanda mutum ɗaya wanda bai saba ma Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya ce illa man afaitu. Allah ya ce sai wanda fa ni ma afuwa. Sai Allah ya ce fastaghfiruni aghfirukum. Allah ya ce ku nemi gafara ta, ni kuma zan gafarta muku. Ashe Allah da kai ne ke faɗin ku zo, yana muku shela, yana gayyatar ku, yana cewa ku zo ku tuba daga abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa na saɓona, ku zo in gafarta muku, ku zo in yi muku afuwa, ku zo in yafe muku waɗannan laifuffukan da kuka kasance kuna aikatawa. Wanda laifi mun gade shi ne tun daga kakanmu wa Annabi Adam. Allah maɗaukakin sarki lokacin da ya halicci Annabi Adam, sai Allah ya ce wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haisu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna. Sai ce fa adallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Allah madaukakin sarki ya ce lokacin da ya ce ma Annabi Adam, ya Adam, ga matarka na Hawwa'u, ɗauke ta ku shiga cikin aljanna, ku je cikin aljanna ku zauna, ku shiga ciki ku yi rayuwa, ku ci duk abin da kuke so a cikin aljanna. Amma kaga wancan iccin, sai Allah ya ce wala taqraba, ba a ce kakkaci shi ba fa, wala taqraba, kusanta ce ma kakkai ya kai Adam. Fa azallahuma ash-shaytanu anha. To shaydan dama yana nan gefe, shi kuma farko an riga an samu matsala da shi tun farko. Don tun can farko Allah madaukakin sarki ya ce, ya Allah ya ce mala'iku ku yi sujuda gare shi, ku yi sujuda ga Annabi Adam. Sai kowane su yi sujuda. Sai shaiɗan ce ina, ya za a yi sujuda gare shi? Wallahi ba zan yi ba. Saboda mi ba za ka yi ba? Sai ce ai ka halicce shi daga ka halicce ni daga wuta, halaqatahu min narin wa halaqatani min narin wa halaqatahu, ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga yunƙu. Yaya za a yi in duka in yi ma wanga sujuda? Wallahi ba zan yi ba. Allah ya ce ba za ka yi ba. Ce Allah ce to fakhruj, hita, ta an kore ka, fa innaka rajim, ka je na kore ka daga cikin sama. Sai ce to ka koran? Sai ce to ni kuma ina roƙonka alfarma ƙwara ɗaya. Allah ya ce mai faɗi alfarmar da kake so za a yi ma. Sai ce to ya Ubangiji, ina roƙonka ka banni zuwa ranar da zaka tayar da mutane ga baki ɗaya. Allah ya ce je, fa innaka minal munzari. Allah ya ce je, kana cikin waɗanda za a wa uzuri, ba za a kashe ka ba sai kowa ya mutu. Sai ce to fa bi izzatika, ina rantsuwa da izzaka, in ji shaidan. Yace wallahi la ughwiyannahum, ya ce wallahi sai na batar da su gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya shaidan yayi alƙawari duk ƴan adam su ya bashe su. A can sai ya ce summa la'atiyannahum min baini aidihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim fala tajid aksarahum. Yace to wallahi zan zo musu ta gaban su, zan zo ta bayan su, wallahi ba zan bari ka samu ko ɗaya daga cikin su mai godiya gare ka ba, ba zan bari ba. To da haka ta faru, an sanya Annabi Adamu cikin aljanna, sai su cimma Annabi Adam, sai ce duk ni'imomin gada a cikin aljanna ga kayayyakin ga na jin daɗi na more rayuwa, a ce ka ci komi sai wanga icce. Ka diba wanga shimina na aga iccen gada za a ci kai kaka ci shi. To ɗabi'a ta ɗan adam, In yanzu ka jera mai kula 10 wurin ga, wagga naman kaji, wagga soyayyen nama, wagga farfesu, wagga cowlet, wagga cikin potato, wagga cikin farmasala, wagga ga sunan kala-kala, ka jijjera mai kwara 10, sai ka taiga ta 11, sai ka bata ruhe, ka ce wagga ka buɗe ta. To duk abubuwan da ka jera mai fa ba su ya kallo ba, mi a cikin wagga kular da kace ka in buɗe ita an gaba ne. To sai Annabi Adam sai ya ce, a gaskiya fa akwai maganarka. Sai ce, a to ai kai bari ma in lura da kai wani abu, ai zan lura da kai, bari in nuna maka wata iccenya wadda addawwamamma, kuma in ka ci wannan iccen to za ka samu mulki na har abada. To ka ji ɗan adam kuma abin da ya kaso, yana son dawama, yana son mi mulki kuma na har abada. Annabi Adamu ya zo da shi da Hawwa'u sun ka katso wannan iccen sun ka ci. Suna ci, Allah ya ce fabada lahu auratahu, sai al'aura ta tabbayyana ga baki ɗaya. Annabi Adamu ya ci icce kuma ya jiba jiki ne ga tuwahin da Allah ya mani aljanna sun buɗe. Ya kalli Hawwa'u ya ga jikinta tsirara, ita ma shi tsirara, ita tsirara cikin aljanna. Annabi Adamu sai sheƙa da gudu cikin aljanna, yana ɗebo kunnuwan itace na cikin aljanna yana kare al'aura ce, in ya kara gaba ne ya kara baya ne, yana gudu. Sai Allah ya ce ya Adam, ya kiraye shi da irin nashi sauti, aminni tafirru, shin wai ya kai annabi Adam da gare ni kake son ka gudu? Yanzu shin gudun gada kake son na kake ka tsere min? Buɗe bakin annabi Adam sai ya ce la inni astahika ya Allah, ya Ubangiji ina jin kunya ka ganni tsirara babu tuwahi a saye ga jikina. La haula wala quwwata illa billah. Kunya ya kai Allah ya gane tsirara don shi an wannan gurin. Sai Allah ya sanya wata iccenya ta kama kai ne ta riƙe shi. Gashi yana gudu da ƙawahu ne, amma wannan iccen ya kama shi sama haka, ƙawahu ne ka gudu ya ɗauke shi daga ƙasa. Sai annabi Adamu ya bugi saman wannan iccen ya ce mata sakanni. Ta ce ba umarce ne da in sake ka ba, sai an kai in kama ka. Sai Allah ya ce bai to ka haɗa ina ka ina ka ka hita, kai ma an baka takardar sallama. To wannan lokacin sai annabi Adamu ya ɗaga kai ne sama, sai ce ya Ubangiji, shin ba kai ne ka halicce ni ba? Allah ya ce ni na halicce ka. Ba kai ka busa mini rai ba? Allah ya ce ni na busa maka rai. Ba kai ne ka sanya ni cikin wannan aljannar ba? Allah ya ce ni na sanya ka cikin wannan aljannar. Ya ce to ya Ubangiji, in na fita daga cikinta zan dawo? Allah ya ce in ka fita za ka dawo. Sai Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Sai Allah ya jefa ma annabi Adamu waɗansu kalmomi waɗanda ya yi tuba ga Allah maɗaukin sarki da waɗannan kalmomi. To ashe aikata saɓo yana fitar da kai daga cikin ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya sanya ka ciki. Sai ga annabi Adam wanda yana cikin aljanna, tsuntsaye na yawo a sama, da ya ga tsuntsu ya mai kyau sai ya ce to kai ka zama magashiyan ko. Sai tsuntsu ya koma soyayya, sai ya dawo cikin tire ya ci, ya ɗauko madara ya sha, ya ɗauko ruwa masu sanyi ya sha. In yana buƙata a kamai wani abu, Allah ya ce wuldanun muhalladuna na suka yawo cikin wannan aljannar, suka yawo dakon abubuwa su kawo ma annabi Adam. To sai ya dawo yanzu ya sako cikin ƙasa, sai ya ta daji ya share hili, ya samu iri, ya samu kalme, ya noma sannan ya ci abinci. Kuma in zai noma mi zai hituwa? Ko ya ɗauki shinkafa ko hatsi ko alkama. In ya ɗauki alkaman na ita kuma hawa oha sai ta ɗaura kunkurunta, ta samu turmi, ta yi daka, ta yi tankaɗe, sannan a je a aza ruwan zahi, sannan a tuƙa tuwo. Domin kawo su cikin wanga yanayin saba ma Allah. To ɗabi'a ce ta ɗan adam. Saboda haka duk yadda ka kai kana da wannan tsokar cikin zuciyarka ta saba ma Allah maɗaukakin sarki. To wannan saɓon da kake ma Allah maɗaukakin sarki, da duk aka ƙare waɗannan, sai Allah ya ce ina kuke, ku zo ku tuba zuwa gare ni Ka aikata laifi babu wanda ya san ka aikata, zo guri na ka tuba, ni Ubangijinka zan gafarta maka. Allah maɗaukakin sarki yana yawa mala'iku gori a cikin hadisul qudusi. Waɗannan mala'ikun Allah maɗaukakin sarki ya ce duk lokacin da bawa ne ya je aikata ba daidai ba, da ka je ka aikata ba daidai ba, ka ce Allah na tuba daga wanga laifin da na aikata, Allah ka yafe min. Sai Allah ya ce mala'iku ne bawa na ya aikata laifi, sannan kuma ya nemi afuwa ta in gafarta mai akan wannan laifin da ya aikata. Allah ya ce ku zama shaida na gafarta ma wanga bawan. Sai a goge wannan laifin da ka aikata. Can zuwa anjima sai ka sake koma ma wannan ɓannar ka sake aikata ta, ka sake cewa Allah na tuba, ka gafarta mini zunubin gada na aikata. Sai Allah ya sake ce mala'iku bawa na wane ya tuba daga laifin da ya aikata, ya tuba gare ni saboda ya san yana da ubangiji mai gafara kuma na gafarta mai. An jima kaɗan wannan bawan ya sake koma ya sake aikata wannan laifin, ya sake cewa Allah na tuba daga laifin da na aikata. Sai Allah ya ce mala'iku bawa na wane ya sake aikata mini laifi karo na uku, ya tuba, ku shaida na gafarta mai. Sai Allah ya ce ya kai bawa na if almashi ita, aikata abin da ka so, kana da ubangiji mai gafara. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wata rana wani, ko kuma in ce waɗansu mutane daga cikin al'umma annabi Musa, an yi fari babu ruwa, an yi roƙon ruwa, Allah ya ƙi jidda ruwan sama, an buga gabas da yamma kudu da arewa, sun ka cimma annabi Musa sun ka aza mai kuka, ruwa aka buƙata babu ruwan sama. Annabi Musa ya ce to ku zo, ya ja su ya je da su masallacin Idi. Annabi Musa ya ɗaga hannuwa ne sama ya ce ya Ubangiji ka shayar da mu ruwa, ga al'umma na cikin matsaloli na ruwa, ga dabbobi nan na ta mutuwa, ya Allah ka shayar da mu. Annabi Musa kalamullah na kai tsaye yake magana da Allah. Sai Allah ya ce mai ya Musa, wallahi ka bar wahalar da kanka dan bar ruwan nan. Allah ba ka ce wallahi ban yi. Annabi Musa ya ce musu to Allah ya ce bai ruwa. Bai ruwa, to ya za a yi? A cikin ku akwai wani mutum wanda yake saba ma Allah maɗaukakin sarki, yana aikata zina, kuma zinan ma da makusanci, saboda haka ba za a yi ruwa ba sai wannan mutumin ya fita daga cikin ku. In ya fita, Allah ya ce zan sauko muku da ruwan sama. To sai an ka ɗora kallon kallon, wanga ya kalli wanga, wanga ya kalli wanga, wanga ya kalli wanga, to wani na kuma an ce mutum guda na. Yanzu kamar a ce duk a tara mutanen minannata, a ce cikin ku jiya wani ya yi sata, kaga kowa zai ɗora kallon ɗan uwa ne. Kaga sai in ce to shehi Haruna jiya muna bakin masallaci ban gane ka ba ya. Sai sun ga ɗora kallon kallon, to yanzu ya za a yi a samu ruwa? Annabi Musa ya ce to Allah ya ce ku fitar da wannan daga cikin ku, in kun fitar da shi ruwa za ku samu ruwa kamar ga bakin ƙwarya. An karasa wanda za a yi. Annabi Musa ya ce ya Ubangiji ka faɗa mini shi in fitar da shi a huta. Allah ya ce ina, su su fitar da shi. To shi kuma mutumin ya san kowa, ya san kai ne, yana saye da wani mayafi, sai ya jawo wannan mayafin ya dunkule kai ne, ya dole kai ne ƙasa, sai ya fashe da kuka. Sai ya ce ya Ubangiji, duk duniya babu wanda ya san ina aikata wannan zinar in ba kai ba, kai kaɗai ka sani. In ni fita yanzu asiri na zai tonu, za a san ina aikata wannan laifin, mutane za su riƙa jifata da wannan laifin. Ya Allah, in kuma ka rufa mini asiri, na maka alƙawali yau wurin ga na tuba gare ka, ba zan ƙara aikata wannan laifin ba. Yana rufe baki ne sai an hagwace da ruwa, babu hadari babu girgije. Annabi Musa sai ɗaga kai ne sama, ya ce ya Ubangiji ka ce baka ruwa kuma ga ruwa sun sauko.
Allah ya ce ai wannan bawan nawa ya tuba, ya tuba ya Allah ya ce haba Musa, yana sabo ma ban gwada ma shi ba sai da ya tuba, ai a wuce wurin kawai. To haka Allah madaukakin sarki ke gafara. Allah ya ce fastaghfiruni, ku nemi gafara ta ni ubangijinku zan gafarta muku. Duk zunubin da ka san kana aikata mun Allah madaukakin sarki, kakka ji nauyin Allah, daga hannuwanka sama ka ce Allah ka gafarta mini, ka yi mini afuwa, ka yafe mini, Allah zai gafarta ma. Annabi yana tare da wani sahabi nashi, annabi ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah khalisan fi qalbihi da halal janna. Annabi ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah yana mai tsarkake Allah ga wannan kalmar a cikin zuciya ce zai shiga aljanna. Wannan sahabin ya ce ya rasulullah wa in zana wa saraka, ko da yayi zina yayi sata? Annabi ya ce mai wa in zana wa saraka. Ya sake ya ce ya rasulullah wa in zana wa saraka, ko da yayi zina yayi sata zaka gafarta mai? Annabi ya ce Allah zai gafarta mai, zai shiga aljanna ko da yayi zina yayi sata. Wannan sahabin ya sake maimaitawa ya ce ya rasulullah shin ko yayi zina yayi sata zai shiga aljanna? Annabi ya ce ko ka so ko ka so wallahi zai shiga aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ce ku nemi gafara ta zan yi mi, zan gafarta muku. Allah ya ce wa ana aghfiru zunuba jami'a. Allah madaukakin sarki ya ce ni ne mai gafarta zunubai ga baki ɗayansu. Kar ka ji kunyar Allah madaukakin sarki, ubangiji mai gafara ne. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah madaukakin sarki ya ce da ba don ma kun kasance kuna saba ma Allah ba fa, da ba don kuna zuwa ku yi aikin asha ba ku tuba, Allah ya ce wallahi da na tafiyar da ku ga baki ɗaya, na zo da waɗansu al'umma waɗanda za su yi ɓanna su tuba, su yi ɓanna su tuba. Ashe Allah madaukakin sarki na son bawa ya kasance mai yawan tuba, mai yawan istighfari. Kakka ga wani na aikata ba daidai ba ka koma gehe kana wallahi su wani duk shi ga babu wanda ya kai su zama 'yan iska. A ba haka nan ba ne. Kai dai yanzu ka lura da abin da kake aikatawa. Wani nan baka sanya zai isala ba, baka sanya ya ƙarshen sa yake ba. An yi wani saurayi lokacin Annabi Musa cikin Bani Isra'il. Shi abin da sana'a ta yi dillancin iskanci ya kai. Yanzu kamar ɗan Sokoto na misali, to zai bar Sokoto ya je can cikin America cikin Bamma City, ya shiga cikin California, ya je wata babban club na nan, sai ya koyo irin iskancin da aka yi can, sai ya zo Sokoto ya samu ɗaki ya share ya sa sifiku a te a yi waye irin waɗannan 'yan iskan da aka gani a zo a koya wa mutanen Sokoto irin wannan iskancin. Shi ta sana'a ce. Duk ƙasar kowa ya san shi da wannan halin, kowa bai ƙaunace, kowa bai hulɗa da shi. To wata rana mutanen garin sai sun kai shawara, sun ka ce muna cikin bala'i da musiba, kuma muna tsammanin saboda sabon Allah waɗanda bala'ukan ka samu mu, kuma ba mu zargin kowa in ba wane ba, saboda haka za mu kore shi daga cikinmu. Aka haɗa mutanen gari da matasa da kowa, an ka zo an ka sa an ka korai, an ka mai Allah raka taki gona, an ka bashi na mota, an ka ce igarin ta yadda za kana, aka kora shi. Sai da ya yi nisa can cikin ɗungurumin daji, sai rashin lafiya ta kama shi. Yana cikin wannan rashin lafiya, ya gade wannan rashin lafiya wahala gare ya tashi daga wannan rashin lafiya, sai daga kai ne sama yana kuka, ya ce ya Ubangiji, bayanka sun koro ni daga cikinsu, yanzu kuma gani kwanci ina shirin zuwa wurinka. Ya ce to ya Ubangiji, su sun yanke ƙauna gare ni akan zan tuba, zan samu shirya, zan samu rahama, ka sun kore ni cikinsu. Ya Allah, kai ma ba za ka karɓe ni ba, ba za ka yi mini rahama ba, ba za ka gafarta mini ba. Yana rufe baki ne sai mutu. Ana nan Annabi Musa na nan majalisa ta yi, sai Allah ya mai wahayi. Allah ya ce ya Musa, ka je cikin daji wuri kaza, akwai wani bawa na can ya mutu. Allah ya ce to ka gaya mu al'ummarka, duk wanda ka sun a gafarta mai zunubai ne gaba ɗai, ya dawo kamar ranar da mahaifiya ta haihwai, to ya je a yi ma wannan mutumin wanka, a yi jana'iza ta tare da shi, a turbuɗe shi tare da shi, da kayi Allah ya gafarta ma zunubanka gaba ɗai. La haula wala quwwata illa billah.
La haula wala quwwata illa billah. Annabi Musa ya kama hanya, bai tsaya ko ina ba sai inda Allah ya mai misali. Yana zuwa sai ya cimma wanga yaro kuma gashi kwance. Sai ce ya Ubangiji, wani ne fa? Sai Allah ya ce bawana ne, ya tuba gare ni kuma na karɓi tuba ne. To yana mamakin yaya za a yi ma ya je ya faɗa ma al'umma ce wannan magana. To sai Allah ya gaya mai, to duk mai son a gafarta mai zunubai ne, duk abin da ka kai inda za ka samu tuba ka samu rahama, to ka zo a yi ma wannan wanka a turbuɗe shi tare da kai. To daga nan kai kuma ka barranta daga naka laifi da ka kasance kana aikatawa. To Allah maɗaukakin sarki mai gafara ne, Allah maɗaukakin sarki mai rahama ne, mai jinƙai. Sannan babban arzikin da Allah ya muna, in za ka tuba ba sai ka ce Abuja ka ce House of Assembly ba, nan cikin masallacin ga ai ka san abubuwan da kake aikata waɗanda ba daidai ba. Kila makarantar boko kake zuwa, kana sata suya mai suya, ka saci agwaluma, ka ɗibi karas ita cikin mutane. Ila ɓarawon gwamnati hake, kana sata kuɗin mutane, ka sani. Kila mazinaci hake, ka sani. Shaye-shaye kakai, ka sani. Duk aikin da ka san kana aikatawa ka sani, ka tuba. Saboda haka ina masu saba ma Allah maɗaukakin sarki, ku zo ga wata baiwa da Allah maɗaukakin sarki ya yi muku. Ga ubangijinku yana kiranku, yana gaya muku fastaghfiruni, ku zo ku nemi gafara ta in gafarta muku. Ya ku mashayan giya ku tuba, masu shaye-shaye ku tuba, masu zina ku tuba, masu sata ku tuba, masu ga ina gayu, abubuwan da an ka tattaɓa dama da hagu a tuba. Allah maɗaukakin sarki mai gafara ne, mai afuwa ne. Fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara ta in gafarta muku. Ga Allah yana bonanza, daga nan wurin ka ce ka tuba, shikenan za a ɗauko waɗannan littattafan naka a kece su ga baki ɗaya. Akwai wani littafi wanda ya tattara hadisan manzon Allah ga baki ɗaya na ƙudusi. Duk hadisin da ya kasance hadisul ƙudusi ne ya tattara shi wuri ɗaya. Da ya tattara shi wuri ɗaya sai kuma ya mai sharhi wannan malamin. A cikin sharhi ne ya kawo ƙissar wani mutum. Za a tashi ranar alƙiyama. Idan aka tashi ranar alƙiyama za a zo da wani mutum bai taɓa aikata ma Allah aikin alkhairi ba, ba taɓa samu ne da wani abu na ƙwarai wanda ya aikata ma Allah ba. Za a ɗauki littattafai ne a diba, a burkuta, a yakuta, a diba ko ina, babu aikin alkhairi ko ɗaya. Allah ya ce mala'iku ku kama shi ku yi wuta da shi. A kama shi sai an kai bakin ƙofar wuta, sai ya tsaya bakin ƙofa. Dama Allah ya ce wasiƙan lazina kafaru ila jahannama, kora su ake, an kora shi ya kai bakin ƙofa sai ya tsayi ne, baka wucewa sai ɗaga kai ne kalli sama, sai ce ya Ubangiji wallahi ba wannan ne zatuna gare ka ba. Sai Allah ya ce ku dakata, ku kwance shi. An kwance wannan mutumin. Allah ya ce ba shi an zatunka gare ni ba, ga yamin me ya zatunka gare ni? Sai ce ya Ubangiji ni zatona gare ka duk aikin da na aikata maka in na zo lahira na zo gurinka za ka gafarta mini wannan zunubin. Sai Allah ya ce a shin wai kana zaton zan gafarta ma? Ya ce ya Ubangiji ina zaton za ka yi mini rahama. Sai Allah ya ce ana inda zanni abdi. Allah ya ce ni ina inda bawa na yake zatona. Saboda haka tunda kana zaton zan gafarta ma, Allah ya ce ku ɗauke shi ku kai shi cikin aljanna na gafarta mai. La haula wala quwwata illa billah. Malam ka ji yadda Allah madaukakin sarki yake rabon gafara. Ka ji yadda Allah madaukakin sarki yake gafarta ma bayi. A cikin Riyadus Salihin an kawo kissar wani mutum wanda ya kashe mutum 99. Yadda wurin wani rahibi yace na kashe mutum 99, saboda haka ina son kuma in tuba daga wannan abin da na yi. Rahibin da ya auna ya duba ya cakuɗa ce kai, kamar misali wa turji ya tuwa ce tuba zai yi, ya cakuɗa ya duba Ya ce gaskiya ina ba a samu, Allah bai ansa tuba kawai ne. Ya ce ba a ansa tuba na, to shi kenan. Sai shi ma ya kashe shi 100 kenan, kaga an daidaita. Sai kama hanya ya tafiya ta can zuwa gaba, sai Allah ya sake sanya mai wani imani. Sai ya sake tambaya wai wa ya fi kowa ilimi a cikin ƙasar nan? Sai an ga tura shi wurin wani malami. Akwai bambanci tsakanin rahibi da alimi da kuma abidi, suna da bambanci. Akwai wanda shi yawan ibada kawai Allah ya kore mai, amma bai da ilimin addini. Kuma Allah na sanya ma irin waɗannan siffa ta malamai, sai a daga ganin su malamai masu ilimi. To sai je wurin malami wanda asali ne malami ne, sai tambaye shi, sai ce a to wa'i sai shiga tsakaninka da tuba, amma zan baka shawara ka bar ƙasar nan, domin waƙa ƙasa ce wadda ake saba ma Allah cikinta, ka bar ta kawai. Ina zai je? Yace ka je can zuwa ga ƙasa kaza, ka zauna ka yi sabuwar rayuwa, ka zauna ka bauta ma Allah a can. Shi kenan ya haɗa ina shi ina shi yabba ƙasar. Yana sama hanya sai Allah ya turo mala'ika Azra'il ya cire rayuwa ta. Bai kai ƙasar da zai na ta tuba ne ba, sannan bai ya baro wagga da yake saba ma Allah cikinta. Sai Allah ya turo mala'iku da mala'ikun azaba da mala'ikun rahama. Mala'ikun azaba sun ka zo sun ka ce wanga namuna, ko ina ba ku zuwa da shi. Mala'ikun rahama sun ka ce a'a, namuna, ko ina dai ku ba ku zuwa da shi. Sai sun ga ɗora jayayya, waɗanda su ce nasu na, waɗanda su ce nasu na. Sai Allah ya sake turo wani mala'ika da siffar mutane. Sai Allah ya ce ka je ka yi ƙiyasi tsakanin su, ka yi musu hukunci. Da ya zo mika faruwa, duk da ya Allah ya sanar da shi komi, ya yi musu bayani, suka yi bayani, sai ce to ai wanga al'amari ƙaramin al'amari na, a auna wace ƙasa ya fito, ƙasa kaza, to a auna ta, wace ƙasa zai yana ƙasa kaza, a auna duk wanda ya fi kusa gare ta a sanya shi cikin su. To ko da aka auna sai aka tarar da ƙasar da zai je ta tuba ya fi kusa gare ta da ta guda. Sai an kawo mala'ikun rahama shi, waɗancan 99 da ya kashe Allah ya gafarta ma ya yafe mai, zai sanya shi cikin rahama ce. To in ba Allah ba waƙa irin waga gafara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama Allah zai yi dariya ga waɗansu mutane guda biyu. Mutum na farko daga cikinsu sun je gurin yaƙi, ana gurin wannan yaƙin sai wannan ya kashe ɗan uwa ne. Da ya kashe shi, an ƙare yaƙi, ya kashe shi. Wanga da ya kashe, sai ya kashe musulmin, yana kahiri sai ya kashe musulmi. Ana nan bayan wani ɗan lokaci shi kuma sai Allah ya sanya mai imani, shi kuma sai musulunta. Ya musulunta kuma ga su sun zo lahira ga baki ɗayansu. To dama ya an tashi ranar lahira, in wani ya sayu ya tsome ka, ana tashi lahira ciro kala ce za ka yi, ka ce mu tahi. Lehimi ne aikata ma kashe ni. Sai ya ciyo kwalar wannan su zo wurin Allah, Allah wane ya kashe ni? Sai Allah ya kalli wannan mahawarta su sai ya dariya. Shi ya kashe shi yana musulmi, ya yi shahada. Shi ma wanga ya musulunta kuma ya mutu da imani. To yanzu yaya za a yi? Sai Allah ya ce to zan sayi wanga faɗan. Za ka sai da mi za ka saya? Allah ya ce ina son ka gafarta mai. Sai ya ce ina ni ma ai mai tare ka ba da gafarta mai nan. Sai Allah ya ce to za a raba. Sai Allah ya ce su daga kansu sama. Suna daga kansu sama sai su ga waɗansu manya-manyan gidaje suna ƙyalƙyali, ga sunan Allah ya ƙawata waɗannan gidajen. Sai su ce kai Allah wa'adda wanga gidan. Sai Allah ya ce naka na kai da kace baka yahiwa, ka yafe mai in baka gidan nan. To kaga Mallam Haruna ai ya san kuɗin simiti da bulo ko rai ne ɓaci. Sai ce to ya Ubangiji a dai gidan nan dai.
Sai Allah ce to ya kama hanya, sai Allah ce to ai gidajen guda biyu na, ku ce da abokinka shi ma a bashi gida guda. To Allah gafurur rahimun na. Kar ka yanke hukunci, kar ka yanke makanka ƙauna ka ce Allah ba zai gafarta ma ba, Allah ba zai maka rahama ba. A'a, duk yadda kaga ka kai ga banna, ka tuba yau. Yau da ka ji an ce Allah na gafara, ka tuba yau, Allah zai gafarta ma yau. Shikenan an wuce wurin. Da ka je ka saba ma Allah wasan kai, to lai azum ma gaban wani kai, ka tuba kawai, shikenan ta wuce. Shi ne gani in ya je yana ba labari, shi ya sani kun raba. Ya gane ka kana zina, to yana ba labari, shikenan shi ya to yana ba labari, sai a rubuta mai ya ci naman ka, kai kuma can ka tuba. Kaka ce wallahi ni duk shiyan mu an shaida ne dan iska nake, ya za a yi tuba? To a'a, tuba kawai. Wa aka wa laifi? To ya ce mu tuba. Kuma babu wani aiki da zaka aikata ma Allah ya daga darajarka. Gashi ana ta nuna mini lokaci, ko mu ci gaba? Babu wani abu wanda ka daga darajar bawa ga Allah kamar tuba. Duk abin da zaka aikata, Allah na son ma ka yi ɓannar ka to ka tuba ya yahi ma. Idan ka ɗauki wannan littafin, za ka tarar a ciki ne ya yi wani babi ne ya sami kitabu tauba. A cikin wannan kitabu tauba sai ya ƙara mai da wal istighfar. To in ka shiga cikin sharhuka hadisin, za ka tarar da waɗansu abubuwa haɗe wuri guda. Sai kai ma shin wai kenan ma ƙila duk wanda ya kai ɓanna ma ɗan aljanna na fa. To malam, a cikin wannan littafin akwai wani hadisi, shaidan yace ya Ubangiji, fa bi izzatika wa jalalatika, yace ina rantsuwa da izzarka da buwayarka ya kai Allah, yace wallahi la abrahu agwi bani adam, wallahi ba zan daina batar da 'yan adam ba, ma damatil arwahi fihim, arwahu fihim, matsawar rayukan suna cikin jikinsu, wallahi ba zan daina batar da su ba. Allah na yake gaya ma haka. Sai Allah ya ce mai to ni ma fa bi izzati wa jalali, Allah ya ce ni ma ina rantsuwa da izzata da buwayata, na rantse ba zan daina gafarta musu ba matsawar suna istighfari zuwa gare ni. La hawla wala quwwata illa billah. Dan shi kana aikata ba daidai ba ka to kace astaghfirullah, shi dan sai ya dace kai, yayi hasara, ya rasa ka. Yanzu ko dan talaucin gada hake ciki baka dan tsare istighfari. Ai yanzu ba ma sai dan sabon Allah ba ko dan talaucin gama ɗan kuɗin da ta gada haka ce ma da ɗan kuɗin indomi, wataran wataran ma kuɗin kudu ka baya, ai sai ka riƙe istighfarin ka, sai ka samu riba biyu, ga kuɗi ga mi ga tuba kuma. Lokaci ya tafi sosai, da yake kusan ku gauraye yake muna da iyali, saboda haka za mu dakata a daidai nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lalatai, idan mun kai kuskure kuma Allah ka yafe muna.